Barkanmu da wannan lokaci, 'yan uwa. Wato yau shirin nawa ya ɗauko batu ne akan magidanta masu aure, maza kenan, akan cewa da suke yi suna yawan ƙorafi akan matansu suna yi musu ragen kuɗin cefane. To gaskiya wannan ni ta ɓangare na ba abu ba ne wanda zan ce mara kyau, tunda wannan ragen cefanen da aka yi dole zai taimake ka kai ma, kuma ba an yi ba ne an yi dan ba zai taimake ka ba. Ƙarshe ma dai wannan cefanen da aka rage kuɗi, gidan dai zai dawo kuma kai ma za ka amfana da shi. Misali wajen siyo wani abin ɗanɗano ko kuma wani abu na amfani a ƙara a cikin girkin jibi da gobe wanda za ka bayar bai isa ba, saboda yau da gobe sai Allah, wasu sai sun fita suke nemowa mafi yawa. To ka gani don an rage ta rage ka bayar wani lokacin bai isa ba, sai ta ɗauko wannan wanda ta rage ɗin ta ƙara. Wannan shine shirin nawa akan yau abin da yake. Saboda haka maza magidanta, ku daina tada hankalinku ko kuma ku dinga ɓata rai kuna cin ɗaci a cikin gida sakamakon wannan. Wannan nake ganin bai dace ba, saboda ya kamata ma a ce a matsayinka na mai gida ka dinga cire 200, 500 lokaci zuwa lokaci, ko da yau baka bayar ba, gobe ka bayar. Eh, yana ƙara mata gwiwa da jin daɗi a cikin ranta. Za ta san cewa eh kana yi da ita, ita ma kuma za ta yi da kai. Ko da wani abun naka bai kai ba, za ta cika maka da nata, tunda ita ma ba za ta rasa ba. Akwai mata masu sana'a, suna da abubuwan hannunsu. To in naka bai kai ba, za su cika maka, saboda sun san ko rashin sani ne ko kuma eh wani lokacin ai dama na ce yau da gobe sai Allah, wata ran ka samu, wata ran ba ka samu ba. To dai wannan shine, maza ku daina ɓata ranku akan rage idan mata sun yi na kuɗin cefane. Yauwa, wannan shine shawarar da na zo na kawo muku. Maza su a kula, a ci gaba da riƙe amanar da Allah ya baku da iyaye suka baku na 'ya'yansu a matsayin matekunku. Wannan shine, sai an jima.